To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Gani tare da Ayi Kullum. Dan dambe wanda ya shahara ɓangaren Jamus, wanda aka fi kira da Garkuwan Goje. Eh, Garkuwan Goje dai wanda aka fi sani da Ayi Kullum, kuma yanzu an sa masa ajo a wannan jiha ta Nasarawa, a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Za mu ɗan tattauna da Ayi Kullum a wannan tattauna tamu, mu ji me ya shirya wannan ajo a wannan lokaci. Ayi Kullum, barkanka da wannan lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya, ko kuma in ce duk mai kallon dambe na faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Ayi Kullum, abu uku nake so mu tattauna da kai. Na farko, za mu tattauna da kai akan ajanka wanda aka sa maka tsawon lokaci ka ɗan zauna a Maraban nan, gashi kuma Allah ya kawo za a baka, za a yi maka ladan noma ake cewa ko ladan noma. Yanzu kafin mu tattauna a wannan maganar ladan noma din, an yi damba jiya tsakanin Sarki Alƙanin Bello da Bakon Alkawoji. Ya ka kalli wannan dambe ta Sarki Alƙanin Bello da Bakon Alkawoji?
Kai, to ai ban ma ko damban ni ban gani ba.
Ina ka je?
Eh?
Ina ka je? Ba kalli damben?
Ni ina ga ina cikin gidan damban, amma ni ban kalli damban ba gaskiya.
To ina ka je? Hisan tambaye, ina ka je ba kalli damben ba?
Gaskiya ni ne na san na kai gari, ko ba gaskiya ba, amma ban san saraya aka kare ba. Ya kana haka.
To Ayi Kullum, an samu aju rana ita za a iya cewa ranar Ladi kenan mai zuwa ko? Yau muna 5 ga wannan wata. Kaga ranar Ladi za mu ce 11 kenan ko? 11 ga wannan wata da muke ciki. Me ka shirya wannan ajo a taƙaice?
A an shirya 'yan dambe fa.
Eh, to ga yawa 'yan kallo.
A ai abu ne buɗaɗɗe.
Buɗe mun shi.
Kaga akwai Alasan, akwai Junior Ramadan, akwai Ali Kanin Bello, ga Aljanin Bagon Nasarawa, ga Abdullahi gar Shagon Bagon 'yan sanda, ga Sadiq Shagon Bagon Manca, ga dai 'yan damba kala-kala, sai kuma ƙananan 'yan damban da yaran da wa'anda za su zo. Za a yi tuwa, za a baza capacity.
Ayi Kullum, karka cika mun baki. Na san da yawa 'yan dambe in za su yi ajo, mai za a iya cewa ajo duk ɓangaren da ake wa ajo za ga su aka fi bugewa. Ko kun shirya karɓar wannan kisa?
To wannan kuma al'amari ne na Ubangiji, ba zan shiga ba.